جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله لا زال أمرهم
لا زال أمرهم
قويما على إرغام أنف النواصب.
جزى الله أصحاب النبي محمد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu ganinmu da sauraronmu, muna yi muku barka da haɗuwa a cikin wannan darasi namu na huɗu, inda muke tattaunawa akan mu'amala, wanda a darasin da ya gabata mun yi magana a kayan yadda manzon Allah ke mu'amala da matansa a cikin gida, wanda yau kuma za mu kawo muku umarni, can aikin manzon Allah ne, nan kuma umarnin manzon Allah. Bayan nan kuma za mu kawo muku da mu'amalar manzon Allah da sahabbai a waje. A nan manzon Allah alaihi salatu wassalam, kamar yadda yake mu'amala da matansa cikin sauƙi da fara'a da tausasawa da tausayi, wanda su kuma suke mu'amalantansa cikin ɗa'a, su ma da fara'a da tausasa kalmomi da kalmomi masu daɗi, kamar yadda ruwayoyi tabbatattu suka tabbata yadda manzon Allah yadda yake magana Aisha take mayar mar, yadda yake nuna soyayyarsa gare ta da yadda take nunawa. Na'am, yau kuma gashi za mu kawo muku magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, umarnin da yawa dukkanin musulmai na wannan al'umma daga farkonta har ƙarshe. An samu hadisi wanda Allamatul Albani cikin Silsilatul Ahadisu Sahiha ya inganta shi, Imamul Bukhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, istausu bin nisa'i khaira, ku yi wa mata wasu ci na alkhairi, fa innahunna a'wan, domin su mata a'wan ne. Ma'anan a'wan, a'wan jam'i ne na ani, wal'ani shine fursunan yaƙi, shine fursuna wanda aka kamo shi a yaƙi. Wato ita mace yanzu anan kamar an kamanta ta da wanda aka ciyo shi a yaƙi, aka kamo shi a yaƙi, saboda ƙila ba garinsu ba ne nan a inda kuke, ka je garinsu inda take, akwai iyayenta, akwai uwa, akwai uba, akwai baffannai, akwai kawunai, akwai yayu mazansu da matansu, akwai ƙanne mazansu da matansu, akwai sauran maƙwabta, abokai wanda suka taso tun daga yarinta suna tare. Amma ka zo ka same ta cikin irin wannan gata da irin wa'annan al'umma da take rayuwa da su tun daga yarintarta har zuwa lokacin nan da ta girma, ka ganta kake sonta, ka cire ta ciɗat, ka raba ta da cikinsu, ka kai ta anguwarku ko ka kai ta garinsu, ko ma ka raba ta da ƙasarsu gaba ɗaya zuwa wata ƙasa, ka je ka kai ta inda ba wanda ta sani, ƙila sai kai kaɗai ta sani. Yanzu ba wanda ta sani in ba kai ba, duk wanda za su haɗu da ita baƙi ne. Don haka ta yi kama da ani, wato fursunan yaƙi ta wannan hanyar. Kamar yadda za ku je wajen yaƙi ne ku ciyo mutane da yaƙi, a kamo fursunan yaƙi, Wanda da garinsu ku dawo da shi garinku, wanda a can yana da danginsa da komai, yanzu kun kawo shi nan, ba shi da damar ya fita daga gida sai da izininka, bai da damar ko sallar juma'a an ce bawa sai an mar izini, bai da damar ko aure yayi sai an mar izini. To ita ma matar ta yi kama da wannan, tunda inda ka je ka auro ta ka ajiye ta a gida, za ta zauna a gida, ba za ta fita ba sai da izininka, ba za ta je ta gano iyayenta, yayunta, ƙannanta, da sauran dangoginta, da sauran ƙawaye, da sauran duk wanda suke duniyan nan, duk wanda za ta gani sai da izininka. Hatta ma a ce tasarrufi ma, in za ta yi tasarrufi cikin abin da ta mallaka ma sai da izininta. Don haka ta wannan fuskar ta yi kama da fursunan yaƙi. Don haka Annabi ya ce ku musu wasu ce da alkhairi, fa innahunna awan, lalle su a awan ne, wato kamar fursunonin yaƙi suke. Sannan wani hadisi manzo Allah ya ce istausu bin nisa'i khaira fa innahunna khuliqna min dala'in. Ku yi wasici da alkhairi ga mata, domin su an halicce su daga ƙashin haƙarƙari, dala, ƙashin haƙarƙari. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna a'waja shay min ad-dala'i a'la, kuma mafi lanƙwasar wani abu daga cikin ƙashin haƙarƙari wanda ya fi lanƙwasa shine na sama, wanda da shine aka halicce su. Da haka kuma su wasu ce da alkhairi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in zahabta tuqimahu kasartahu. Wannan ƙashin haƙarƙari wanda yake a lanƙwashe, in ka tafi ka ce za ka miƙar da shi sai ya miƙe ya bar lanƙwasuwa, za ka karya shi. To haka ita ma mata in ka ce lan tastaqima laka ala tariqa, ba za ta iya miƙe maka akan hanya ba. In kuma ka ce sai ta miƙe yadda kake so, santa ka ce gabar santa ko kudu santa ko arewa santa, to za ka karya ta. Wa kasratuha talaquha, karya ta shine shikanta. To kaga wannan anan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da wasu ce na alkhairi. Sannan kuma yace khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairul li ahli. Fiyayyunku su ne wanda suka su ne fiyayyu a wajen iyalansu. Manzo Allah ya ce ni ma ni ne fiyayye a wajen iyalaina. Sannan a wani wata ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqullaha fin nisa'i, ku ji tsoron Allah a kayin mata, ku ji tsoron Allah a kan mata, fa innahunna awanun indakum, domin su kaman fursunonin yaƙi ne a wajenku. Wa ƙala, har yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wata ruwaya ya bayyana cewa maza, ya bayyana haƙoƙi. Wannan ruwayar ta zo tambayan Annabi alaihi salatu wassalam aka yi akan cewa menene haƙƙin ɗayanmu akan matarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana haƙƙin miji akan mata, sannan sai ya ɗora da haƙƙin matan akan miji. Ku kuna da haƙƙi a kayansu su muku ɗa'a, su muku ɗa'a. Kuma manzo Allah ya ce ku kuma kar ku zage su, kar ku zagi iyayensu, ku ciyar da su idan kun ci, ku tufatar da su idan kun tufata. Ya ce haƙƙul mar'ati ala zawjiha an tut'imaha idza ta'imta. Haƙƙin miji, mata akan miji shine ka ciyar da ita idan ka ci, ka tufatar da ita idan ka tufata. Wala tuqabbih, wala tuqabbih, karka ce mata Allah wadare da ke, ko Allah ya tsine, ko Allah ya isa, ko abin da ya kama da haka. Sannan kuma wala tahjur illa fil bait, karka kaurace mata sai a cikin ɗaki. To kaga wannan mu'ashara ce, zamantakewa ce, mu'amala da manzon Allah a umarninsa yake faɗa wa mazaje. Muna fatan ‘yan uwa musulmi, kowa tsakaninsa da iyalansa ya kalli abubuwa kamar haka wajen mu'amala da iyalinka. Na ɗaya, ka kalle ta a matsayin tana da rauni, Sama da kai. Kai ita mai rauni ne a kanka, rauni na jiki, tana da rauni na jiki, tana da rauni na hankali, tana da rauni na ƙarfi, tana da rauni na tunani, tana da rauni na lafiya. Shankiti rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa a cikin abin nan a Suratul Isra, a inda ya yi magana akan Allah ta'ala ya ce inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. A wannan ƙarƙashin wannan ayar ya yi maganan wato aure da Allah ta'ala ya shar'anta namiji auri mata huɗu. A nan ya tattauna akan raunin mace, hatta har ya magana akan har ma saduwa da namiji zai sadu da mace tana da rauni a wannan babin ma, saboda namiji shi ne in bai sha'awantu ba ya samu in'azi ba, abin nan saduwar ba za ta yi ba. Babu wanda ake cewa namiji ne an tilasta shi ya sadu da mace, amma mace ana iya tilasta saboda rauninta. Ita ko da ba ta sha'awantu ba miji zai iya saduwa da ita, amma ita ba dama miji ya sadu da ita ba tare da ya sha'awantu ba. In bai sha'awantu ba yiwuwar ba zai yiwu ba. Sai a ji an ce ai ya zo saduwa da ita ya zama kamar ba namiji ba, don haka saduwar ba za ta yiwu ba. Ashe kenan tana da rauni, har ta wannan hanyar ma tana da rauni. To wannan idan ka ɗauki cewa tana da rauni, mu'amala da ita zai maka sauƙi. Na biyu, ka ɗauke ta ‘yar adam ce. Shi fa a mu'amala wajen ɗan adam, idan ya ma kuskure to ka yarda cewa dama ya dace, ya cancanci ya ma kuskure. In bai ma kuskure ba ne ka yi mamakin zamantakewa na da wane har tsawon lokaci kaza bai taɓa mun kuskure ba. Wannan sai ka yi mamaki, domin al'asulu akan bani ɗan adam shine zai yi kuskure. Inda zai saɓa wa hali har a yi mamakinsa shine in ya yi kuskure ya gane ya yi kuskure bai kuma janye daga kuskuren ba, ko kuma idan ya ƙi ma ko bai ma kuskure ba, nan zaka ce ya saba al'adan ɗan adam. Domin kullu bani adama khata'in khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Dan haka kowane ɗan adam mai kuskure ne, mafi alherin mai kuskure shine waɗanda suke tuba. Da haka yayin da za ka yi mu'amala da kowa ma ba da ita ba ma da take da rauni, ka yadda cewa in ya ma ba daidai ba ko in ya ma kuskure, dama can ya cancanci ya ma haka, dama bai saba wa ɗabi'ar ɗan adam ba. Sannan ko muna jan hankalin junanmu cewa wannan mu'amalar mu'amala ce fa wanda yake ba wanda take tafiya a banza ba. Mu'una da kake ɗauka na iyalanka ba tafiya take a banza ba, Ubangiji ta'ala yake sakankawa. Malamai, Shekul Islam Ibn Taimiyya ya fitar da ya yi magana ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ta'ala yake cewa ne sa'ukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa alamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin. Yace Allah yayi albishir wa mu'minai wajen zuwa wa iyalai, wajen zuwa biya buƙata wajen iyalai ma har Allah ya albishir. Kaga min babi aula a ce sauran ɗawainiya mu'una da kake ɗauka a ce akwai abin nan, akwai albishir a kayansu ko kuma akwai lada a kayansu. Don haka ba wata ɗawainiya ne da kake a banza ba, balle yayin nan za ka dinga kallon matar kamar wani nauyi ne, kamar wani wahala ne, kamar wani shiga uku ne ita, da kullum za ka dinga mata mummunan kallo da mummunan kalma da mummunan abin nan zato da sauran dai abin da dukkansu yakan iya faruwa a cikin zamantakewa na mu'amala tsakanin mata da miji. Allah ta'ala ya samu dace. Abu na gaba, za mu dubi mu'amalar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama tsakaninsa da sahabbansa, ko kuma mu fara tsakaninsa da sahabbansa wanda suke yaran gidansa masu yi masa hidima. Mu'amala da yaran gidansa waɗanda suke masa hidima.
Ba ma waɗanda suke irin su Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ba, a'a, yaran gidansa wanda suke masa hidima. Za mu fara da Anas ɗan Maliki, wanda yake shine sahabi khadimin gidan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda ya yi wa manzan Allah hidima na shekara 10. Shekara 10 yana yi wa manzan Allah hidima kamar yadda ya faɗa, tun ranar da manzan Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina har zuwa ranar da manzan Allah ya bar duniya. Anas ɗan Malik ya ce, ƙadima Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam al-Madinata, manzan Allah ya je Madina. Da ya je Madina, akhadha Abu Talhata biyadi, sai Abu Talhata ya kama hannuna, fantalaka bi ila Rasulillah, sai ya tafi da ni wajen manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Faƙala ya Rasulallah, ya ce ya manzan Allah, inna Anasan gulaman kayis, lalle Anas ɗan Maliki wato yaro ne wanda yake yana da kaifin basira, yana da dabara, fal yakhdumuka, da haka ya manzan Allah ka riƙe shi ya ci gaba da maka hidima. Kaga wannan hadisin yana nuna Anas ɗan Maliki kenan tun da manzon Allah iso Madina aka kai shi aka danƙa wa manzon Allah shi ya dinga masa hidima. A wani lafazi an ce Ummu Sulaimin ne ta je ta ce, ya Rasulallah, na ga ba ka da ɗan aiki, yaro mai maka aiki, mai maka aikace-aikace da aika a gida. Ga wannan Anas ɗan Malikin yaro ɗana ne, don haka ka riƙe shi ya dinga maka hidima. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe Anas ɗan Maliki. Ƙala Anas ɗan Maliki ya ce, fakadamtuhu fil hadari was safar, ya ce sai na masa hidima muna gida ko muna cikin tafiya. Ana gida Anas ɗan Maliki yana wa manzan Allah hidima, ana cikin tafiya ma yana masa hidima. Ya ce fa wallahi ma kala li bi shay'in sana'atuhu lima sana'atahu, ya ce wallahi bai taɓa ce min wani abu da na aikata ba don me kai lima sana'ata haka da, don me kai haka, wa ya ce kai haka, bai taɓa ba. Wala li shay'in lam asna'ahu, hakan nan abin da ban yi shi ba ya ce lima lam tasna haka da, don menene ba kai wannan ba, ba kai kaza ba, ya ce ban taɓa ji ba daga kunnen manzan Allah, a daga bakin manzan Allah. Ashe wannan ke nuna cewa kyakkyawar mu'amala ta manzan Allah har ma yaran gidansa wanda ‘yan aika ne suna da shaidar cewa manzon Allah yana da kyakkyawar mu'amala. Kalle kai ya kake tsakaninka da ɗanka, ko tsakaninka da yaronka a shago, ko tsakaninka da yaronka a ofis, ko tsakaninka da yaronka a gida, ya kake? Shin kai ma kana kyautatawa? Shin kai ma kana kyautata mu'amala? Ko kuma a kai da ya ɗan kuskure nan ka zagi uwarsa, ka zagi ubansa, ka tsine mar, ka jamar Allah ya isa, kamar Allah wadare, wallahi wannan ba kyakkyawar mu'amala ba ce. Kuma yanzu in kana yi shi mai maka hidima ne, ƙaddara yaron shagonka ne, ko ƙaddara yaronka ne na ofis ko a gida, ya yi maka abu ba daidai ba, ka ce Allah wadare, Allah ya tsine ma, kuma gobe za ka aike shi, gobe za ka aike shi. Bayan idan tsinuwar ta kama shi fa, ka san in tsiya ne ya yi ma a wancan karon ka tsine mar, in tsinuwar ta kama yi ƙarawa zai yi, ninnin ka tsiyar zai yi. Saboda haka da kamar addu'a ta alkhairi, ko kuma ka masa abin nan, ka kira shi ka zaunar da shi ka gyara mar cewa ba haka ake kaza ba, haka ake kaza ba, haka ake kaza ba, da dai hanyoyi wanda idan ka kira shi ka zaunar da shi zai iya fahimta, zai iya ganewa, gobe kuma ba zai ma ba. Da haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, Anas ɗan Malik yana ba da shaidar cewa manzon Allah bai taɓa masa cewa don me baka yi kaza ba, ko don me ka yi kaza, ko don menene ya abu kaza ya faru, manzon Allah bai taɓa masa wannan ba. Sannan kuma Anas ɗan Malik ya ba da labari, labarin da ya bayar, ya ba da labarin yadda yake zama tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama.
Da yadda manzon Allah yake musu wasa har ya musu barkwanci su yi dariya, har wani yake cewa ya Rasulallah innaka tumazihuna, ya manzan Allah kana mana barkwanci. Sai manzan Allah ya ce na'am ajal, walakin la aqulu illa haqqa, sai dai bana faɗin komai sai gaskiya. Manzon Allah ya zauna da irin su Anas ɗan Maliki, yaran gidansa ‘yan aika, har yana zama ya yi hira da su, ya tattauna da su, har ma kuma ya yi masu abin nan wasa, har ya dinga ba su labari wanda za su dinga yin dariya. Wannan na nuna sauƙin hali da sauƙin mu'amala da tausasawa na ƙasa da kai. Manzon Allah ya faɗa cewa laysa minna mallam yukrim kabirana wa laysa minna mallam abin nan yarham sagirana, ko laysa minna mallam yukbir kabirana wa yarham sagirana. Baya tare da mu wanda duk baya girmama na gaba, sannan ko baya tare da mu wanda duk baya jin tausayin na ƙasa. Kaga anan kai ma na ƙasa ba ƙyale ka ba, wato kai ma na ƙasa wajibi ne a gare ka kai kuma ka girmama babba. Akwai hadisi Imamul Bukhari da Muslim sun ruwaito har a cikin magana ma. Akwai abin nan Abdurrahman bin Sahal da Abdullahi bin Sahal da Huyaisatu da Muhayyasatu, su wayannan guda huɗu ‘ya'yan baffanni ne, biyu babansu ɗaya, biyu ma babansu ɗaya. Ɗaya biyu sun fita sun shiga cikin abin nan Khaibara, ko dai neman aiki ko kuma yin aiki, suna neman kuɗi. Sai Allah ta'ala ya sa ɗaya daga ciki ya zo ya samu ɗayan yana murginawa cikin jini an kashe shi. Amma sai ga shi bai san wa ya kashe shi ba, bai san me ya faru ba, amma dai alama na nuna cewa kashe shi aka yi, saboda saransa aka yi ga jini yana zuba. Sai suka taso, su saura guda uku suka taho wajen manzo Allah suka ce, ya Rasulallah, Yahudawa sun kashe mana ɗa, sun kashe mana ɗan uwa. Abdurrahman bin Sahal shi ya je zai fara magana, ya Rasulallah kaza. Manzo Allah ya ce kabbir kabbir, ma'ana girmama babba, girmama babba, ma'ana falyabda abin bil kalam kabirukum, babban ku ya fara magana, babban ku ya fara magana. Da haka kai yi shiru, babba ya fara magana. Sannan sai ya saurara Huwaisatu ya fara magana. Kaga wannan yana nuna cewa ba kawai babban ne aka ce shi ya ji tausayin na ƙasa ba, har shi kuma na ƙasa an ce maza ya girmama na sama, har a wajen zama, har a wajen cin abinci, har a wajen tattaunawa, har a wajen tafiya, har a wajen magana. An ce kai ma ƙarami ka girmama babba. Idan za a yi abu, babba ya fara. In kun zo sallama ne kuna tafiya, babba ya fara sallama. In kun zo za ku yi musafaha ne, babba ya fara miƙa hannu. In kun zo abinci za ku ci, babba ya fara ci. In kun zo magana za a yi, ƙarami ya yi shiru tukunna, babba ya yi magana. Sai dai in babban ne ya yi izini wa ƙarami ya fara. Da haka wannan ita ce mu'amala wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya koyar. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama wata rana ya aibanta ko kuma ya yi naƙadi wa Abizaril Gifari. Abizaril Gifari yana da wani yaro ko bawa, sai aibanta shi da uwarsa. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce, kai a ayyartahu bi ummihi ya Abuzar, inni ara fika jahiliya. Kai Abazaril Gifari, yanzu ka aibanta shi da gyatumarsa, ni ina ganin akwai jahiliya har yanzu tare da kai. Ka duba ka ga wannan bawan bawansa ne, bawansa ne, amma aibanta shi da ya yi, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce akwai jahiliya tare da kai, ka aibanta shi da gyatumarsa. To kaga wannan ya sa Abizaril Gifari Wata rana ya samu yadi ya ɗinka da shi da wannan bawa suna tafiya, sun yi anko. Har wani ya gani ya ce, "Wannan kan ba yaronka ba ne?" Ya ce, "A iya, ba bawanka ba ne?" "E, bawana ne." "Kuma ka ɗinka kaya haka tare da shi kuna yi iri ɗaya?" Ya ce, "I, ga abin da ya faru wata rana, ga abin da na faɗa, ga abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce." Da haka ƴan uwa musulmi, mu'amala da yaranku na shago, yaranku na gida, yaranku, ɗalibanku, malamai, mu'amala da ɗalibanku, mu'amala da duk wanda ke ƙasa da kai, ka kyautata masa, kar ka kausasa masa, kar ka zage shi, kar ka tsine mar, kar ka yi in kuskure ne yayi, ka gyara masa ta hanyar da zai fahimta, ta hanya mai taushi, ta hanyar mu'amala mai kyau, kamar yadda aka samu manzon Allah alaihi salatu wassalam yana yi. Allah ta'ala ya samu dace. Nan muke cewa lokacin da aka iba wannan shirin ya matso, da haka muna fatan Ubangiji ta'ala ya mana muwafaƙa, Allah ta'ala ya karkatar da zukatanmu, mu gyara mu'amalolinmu tsakaninmu da iyalanmu da tsakaninmu da wanda suke sama da mu da wanda muke ƙasa da su. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحب.
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله لا زال أمرهم.
لا زال أمرهم.
قويما على إرغام أنف النواصب.
جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي.
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله.
All across ocean and land,